Cikin fushi, Amurka ta mayar da martani kan matakin da Rasha ta ɗauka na dakatar da yarjejeniyar da aka cimmawa, wadda ta bayar da damar fitar da tsaba abinci daga Ukraine zuwa ƙasashe ta tekun Black Sea da ya ratsa ta Ukraine ɗin.
Truly outrageous. There's been increased starvation. There's no reason for them to do that.
Mr. Biden ke ne yake cewa wannan mataki ne mai daga hankali, kuma mataki ne da zai iya jawo karuwar yunwa. Haka kuma ba su da wata hujja da suke da ita da za su ɗauki wannan matakin. Haka kuma sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken shi ma ya zargi Rasha da mayar da abinci tamkar wani makami. Tun da farko dai Rasha ta ce za ta janye daga wannan yarjejeniyar ne sakamakon harin jirage marasa matuƙa da aka kai kan jiragen ruwanta a yankin Crimea. To, kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga jakadar Rwanda da ke ƙasarta da ya tattara nasa nasa ya yi gaba, inda Congo ke zargin Rwanda da goyon bayan 'yan tawayen M23. Wannan koren na zuwa ne bayan wani zama da gwamnatin Congo ta yi na duba halin tsaron da jamhuriyar take ciki bayan 'yan tawaye sun ƙwace garin Kiwanja.
Following the takeover, the UN peacekeeping force raised its alert level and
Wakilin BBC ta ce bayan ƙwace garin, sai rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ankarar da sojojinta da kuma haɗa kansu domin taimakawa sojojin ƙasar Congo a yaƙin da suke yi da 'yan tawayen. Sai dai Rwanda ta musanta goyawa 'yan tawayen baya, waɗanda yanzu haka rahotanni suna na cewa wato suna kan babban hanya ta zuwa birnin Goma. Wasu gidajen tarihi biyu na Burtaniya sun bayyana cewa a shirye suke da su haɗa kai da Zimbabwe domin mayar da sauran ƙasusuwan mutanen da aka sace a lokacin mulkin mallaka. Zimbabwe na neman kawunan kwarangwal na shugabannin da suka jagoranci tarzomar da aka tayar kan batun mulkin mallaka na Birtaniya a shekarun 1890, inda 'yan Zimbabwe ke cewa a lokacin ne aka tafi da kawunan kwarangwal ɗin a matsayin ganima na yaƙi. Gidan tarihi na Jami'ar Cambridge na daga cikin waɗanda ke da ƙasusuwan mutane mafi yawa, ciki har da waɗanda suka fito daga Zimbabwe. Sai dai a cikin ƙasusuwan babu kawunan kwarangwal ɗin da ake nema. Amma duk da haka, gidan tarihin ya ce zai taimaka wurin nemo su da mayar da su. To, ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mahmud ya taɓa
Wannan lakca ina yin ta saboda buɗe mai ma'aikata na ƙasashen Afirka wanda ke nan makamashi koko man fetur, ana ba su wani horo bisa ga siyasa da tattalin arzikin man fetur da makamashi a nan ƙasashen Afirka. Yaƙi wanda ake a Ukraine da Rasha ya kawo cikas ƙwarai bisa ga tattalin arziki na makamashi da man fetur, kuma ya kasance Afirka tana da ɗumbin arziki bisa ga wannan. Bisa ga wanga lecture da muke yi, ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Faranshi su ne muke waye da musu kai don saboda su gane Afirka tana iya hiddo kanta cikin wanga matsala da wanga yaƙi ya kawo a fanni na duniya duka gaba ɗaya, da siyasar da ya kamata ƙasashen Afirka su gudanar da don saboda su hiddo kanunsu bisa ga fatara da suke fama da ita bisa ga makamashi da man fetur. Ƙasashen Afirka akwai arziki da dama na makamashi, amma sai kasance kamar wutar lantarki tana karanci ƙwarai, kuma man fetur kin ma yana da tsada ƙwarai, abinda ko bai kamata ba.
Ta yaya ƙasashen Afirka za su iya fitar da kansu ta ɓangaren makamashi?
Lalle dai kam ƙasashen Afirka suna iya hiddo kansu bisa ga wannan matsala, don in kun diba ƙasashe bangarori na duniya da yawa don sun haɗa kanunsu, ƙasashen Amurka sun haɗa kanunsu, ƙasashen Turai sun haɗa kanunsu. Mu ne akwai bisa ga takarda haɗuwar kai, tsarin mun yi shi, amma a mai da hankali bisa gudanar da siyasa ta haɗin kai, to ita ce muke da matsala ƙwarai a harkar man fetur da makamashi. A ce muna da haɗin kai ƙwarai, Afirka ita kanta za ta haɗi a shi bisa ga siyasar da ake gudanar da a cikin duniya bisa harkar makamashi.
Wane kuskure ne ƙasashen Afirka suka yi wajen ciniki a ɓangaren makamashi?
Shugabannin ƙasashen Afirka su 54 sun kirkiro wata ƙungiyar da ake ce ma ZLECAf, wato Zone de Libre Échange Continental African koko African Continental Free Trade Area, ta saboda kasuwanci ne tsakanin ƙasashen Afirka. Kamar wato in ka ɗauko dukiyarka za ka sai da in ma wata ƙasar Afirka za ka zuwa, ba za a ciya ba 'Yan kwastam ko 'yan don ka maka wata matsala wadda sai ka ba da wasu kuɗi. A'a, Afirka za ta koma kamar ƙasa guda, duk kowa ya shiga ya hita da kayan shi nan ciki. To sai kasance cikin marushin da za a tsaida a saida na ƙasar Afirka wanda ya yawa a duniya shine man fetur, makamashi. Amma sai aka yi kuskure babba, sai aka manta da su, ba su kurkuro takardu da wagansu dai kafin da aka yi. To wannan ko babban kuskure ne aka yi, ya kamata a mishi gyaran huska.
To ya za a gyara kuskuren da suka yi?
To wannan gwagwarmaya ce wadda muke ba tun yau ba. Abinda ake ciniki a saida a saye a duniya wanda ya yawa makamashi ne da man fetur. To kuma Afirka a cikin duniya a hali yanzu suna iya taka rawa a zuwa gani bisa ga wannan.
Injiniya Muhammad Lawan Gayya kenan, tsohon minista a jamhuriyar Nijar. To daga batun bayar da horo a Kamaru sai batun rajista a Najeriya, inda aka rufe yin rajistar 'yan jamhuriyar Nijar mazauna ƙasashen waje da ke zaune a Najeriya a yammacin jiya, bayan cikar wa'adin kwanaki 14 da hukumar zaɓen ta ƙayyade. Ana yin rajista ne game da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar dokokin ƙasar da za su wakilci 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje a majalisar dokokin ƙasar. Babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da aka yi aikin rajistar. To sai dai wasu wurare kamar jihar Legas za a ci gaba da yin rajistar a yau Lahadi da kuma Litinin, saboda tsaikon da aka samu na kai kayan rajistar a wuraren. Ga rahoton da Audu Halil ya haɗa mana.
Mutane da dama ne 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka yi cirko-cirko a harbar babban ofishin jakadancin ƙasar ta Nijar a Najeriya da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Ganin cewa wa'adi ya ƙare kuma ba su samu yin rajista ba. Aishatu Abubakar na ɗaya daga cikinsu.
Ban yi ba, kwana na 4 ina ta bin layi, har yanzu layi bai zo kaina ba, mu da 'yan uwana.
Yau shine kwana na ƙarshe, ya kika ji ganca kin zo wajen kwanaki 4 kina ta layi kuma baki kika rajista?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Kwana 4 muna zawa kullum, in muka zo ba a mana.
Salisu Al-Hussaini Agbahi na jam'iyyar APC a zamna tare yana kira ga hukumar ta zaɓe wato CENI da ta ƙara musu lokaci.
Mu a gurin mu ba zancen kammalawa, don kammalawa ba a kammala ba, sai dai a ce ranar da aka sa ta gare, don mutanen mu rabi ma ba a musu ba. Kai da kanka kana ga mutane dubunne suke fitowa. So yanzu zancen mu a ƙara mana lokaci ne, don kwana 15 da aka ba mu ba su ishe mu ba, 15 muke buƙata, ko za mu samu ko da rabin mutanen mu ne mai musu. Shauran ƙasashen suna suka tara, su ma gwamnatin sun san cewa akwai inda ba mutanen, amma nan kowa san cewa akwai mu. Mu zancen kanmu muke yi, an san cewa nan akwai mu, kun ga yadda muke a nan. Saboda haka mu ne muke bukatan ƙarin, muna nemawa kanmu ne yanzu mu a nan Najeriya.
Alhaji Abubakar Khalid, shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazamna ƙasashen waje reshen Najeriya, wato Haut Conseil de Nigériens à l'extérieur, na cewa.
Yadda aka fara rajista a Najeriya tun baya zuwa yanzu, ba mu taba ganin rajistar da ya ba mu shawa kuma mun gamsu da shi kamar wannan karo. Ma'aikatan da aka kawo mun zauna da su, mun samu haɗin kan juna. Excellency Ambassador, wanda shine uban tafiya, ya ba mu hakkinmu.
Kamar wani kurakurai kuke gani an ɗan samu?
Abubuwan da muka gani da ya zama bin korafi shine yawancin mutanen mu takardu ne ba su da shi. Ka haifi 'ya'yanka a nan, kai ɗan Nijar, matarka 'yar Nijar, 'ya'yanka kuma suna 'yan Nijar ne, kuma kai musu takardu ba. Kaga irin wannan ya taso, kaga zaka zo kai ta faɗa cewa sai an yi ma 'ya'yanka saboda su ma 'yan Nijar ne. Wannan abun kawai muka samu.
Yanzu dai ana iya cewa alƙalami ya riga ya bushe, babu sauran wata rana ta yin rajista, musamman ma ga waɗanda suke zaune a Abuja. Amma a wasu wuraren kamar Lagos, yau Lahadi za a yin rajista. A wasu wuraren ma da ba samu kayan aiki da wuri ba, har zuwa gobe Litinin jama'a za su yi rajista domin a cika musu kwanakinsu da aka makaro, kamar yadda kundin tsarin zaɓe na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya amana. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 7 saura 17 kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa kai ne ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumudumin su, za kuma ku iya tattaunawa akan labarin da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To ta a farkon shirin kun ji cewa wasu gidajen tarihi biyu a Birtaniya sun bayyana. To yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Mai
Barka da wannan lokaci, Sumayya Ibrahim Yusuf ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin na Mu Tattauna. Mai sauraro, wani abu ka taɓa aikatawa sakamakon ganin da kai shugabannin al'umma sun shiga sahun farko wajen aikata shi? Muna tafi da labarin wani jami'in gwamnatin jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya akan wannan batu duk a cikin shirin.
1,100.